To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba, 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi daidai da 4 ga watan uku miladiya Annabi Isa alaihi salam, wadda 2025, a inda muke wanda muke gode ma Allah subhanahu wataala da nuna mana wannan rana da muka dawo wurin wannan tafsiri na Alƙur'ani da muke gabatarsuwa a wannan makaranta kuma zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku, a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudani na babban mallami a Shehu Abdullahi ibn Fode, Mallam Abdullahi Gwandu, radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata na alkhairori, wata na albarkoki, wata na samun rahamomi da gafara da jinƙai na Ubangiji, wata wanda Allah subhanahu wata'ala ya keɓance shi da wannan babbar ibada, ɗaya daga cikin rukuna na addinin Musulunci, wata wadda ake son jama'an musulmi su raya shi da bautar Allah da ayyuka na alkhairi da nisantan munanan ayyuka saboda samun alkhairi da albarka na wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. Aka tambaye shi, ya ce Jibrilu alaihi salam ya yi addu'a, ya ce tir da mutumin da a watan Ramadana ya shigo har ya hita bai samu yayi aiki wanda yake samun rahama da gafara ta Ubangiji ba. Annabi alaihi salam ya ce amin. To kaga wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Ana son a jajirce da ibada, a yi ƙoƙari gwargwadon iko, kowa ya samu abin da ya samu, kada a shagala da duk wani abu wanda shi shagalta sheka daga samun ka yi ibada a cikin wannan wata, musamman abin da ya shafi harkar social media da abin da ya shafi harkar hira da shaye-shayen shayi da tarurruka na zama hira da sauran abubuwa waɗanda ke shagaltar da mutum daga da'a Allah. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya samu yi muwafaka. Wata ne wanda ake son yawaita aiki, yawan aikin alkhairi na hanyar taimakon al'umma da abubu da duk abin da ya sauƙaƙa gare ka, duk abin da ya samu, duk abin da ya sauƙaƙa gare ka, ka taimaki ɗan uwanka musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da musulmi mai azumi, ya ce ya buɗa mishi baki a cikin wannan wata na Ramadana, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da kwatamkacin ladan mai azumin nan, sannan ba za a tauye ladan mai azumin da komi ba. Kai kana da taka, shi yana da tashi. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Insha Allah za mu tashi aya ta nawa?
124, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa: wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, qala inni ja'iluka lin-nasi imaman, qala wa min zurriyyati, qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. Allah subhanahu wata'ala lokacin da wato ya aibantar da su Yahudu, musamman Yahudawa da Nasara, waɗanda yake jikokin annabawa, jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun ji dai irin abubuwan da suka gudana tsakaninsu da annabawa, musamman Annabi Musa alaihi salamu, irin ɗauki ba daɗin da ya yi da su, da irin sassaɓawarsu, da irin ‘yan anyinan su yinan, ‘yan anyinan su yinan, ba ka gano kansu. In sun yi alkawali su walwale, su ci amana, su yi zalunci, su yi saɓon Allah, su yi kashin kai, su yi duk wani abu wanda Allah ya hana musu. Allah na ta faɗin ni'imomi waɗanda ya musu, yana ta tuna musu: ku tuna lokacin da ni muku kaza, ku tuna lokacin da na ƙarshe ku daga kaza, ku tuna lokacin da aka yi kaza. Yana jawo hankalinsu domin su gane, su lura, su dawo su bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To lokacin Allah ya aibanta su, su waɗannan mutane wanda mahi yawansu duk zuriya Annabi Ibrahim ne alaihi salamu, wanda yake Yahudawa da Nasara da dukkanin sauran mabiya addinai suna girmama Annabi Ibrahim alaihi salamu, wanda yake shine ana kiran shi da kakan annabawa. Sannan wannan ɗaki wanda ya gina, wanda yake ɗakin Ka'aba, yana ɗaya daga cikin ɗakuna waɗanda koko shine ɗaki wanda dukkanin ɗawa'ifu ke alfahari da shi, suna ji da shi. To shi na Allah subhanahu wata'ala ya tuna da shi su gaba ɗai da ni'imomi waɗanda ya musu. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ba ayat da mun baro baya. Ku tuna waɗannan ni'imomi da ni muku, na yi muku kaza, na yi muku kaza. Tunda can farko ya yi mi lokacin da zai gargaɗo ni'imomin, ya yi wannan, ya yi mana bayani na irin wannan aya, ya tuna musu da haka. Sannan yanzu kuma da ya gargaɗo ni'imomin, kuma ya kuma tuna musu da cewa wannan ni'ima ce wadda ya muku, tuna da wannan ni'ima. Sannan Allah ya bijiro da abubuwa waɗanda lalle su sun san su, sun tabbatar da an yi su, sannan babu wanda ya san su in ba su ba sai Allah. To sai ga wani mutum wanda shi ba karatu yayi ba gaban wani mallami, bai zamna da mallaman Yahudawa ba, bai karanci littattafan magabata ba, sai gashi ya bijiro da duk waɗannan labarurruka, hatta da waɗanda suka ɓoyo ba su a faɗi, irin ƙissa Annabi Yusuf alaihi salam, irin ƙissat wato su ranar asibi wadda aka shahe su aka mishe su birai ko da alhinzirai. Kaga duk suna ɓoyin waɗannan ƙissoshin. To sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fashe kwai, ya hito da waɗannan ƙissoshin, yana bayanin su tiryan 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 tiryan, da kuma irin ni'imomi waɗanda Allah ya yi musu daban-daban daban-daban, irin cage musu gulbi da aka yi, Allah ya ƙirshe su daga Fir'auna, da irin fashe duci ya ba da magudana 12, da dai sauransu, da ɗaga duci da an kai an kace su yi imani ko a dahe su da dutsen. Duk mun gabatar da waɗannan bayanan. To akan haka Allah ya kawo waɗannan ne domin a jawo hankalinsu, a jawo hankalin san cewa wannan da ke ba da wannan bayani manzo ne daga Allah. Ba don da sanarsuwa ta Allah ba, ta yaya za a yi wanda bai yi karatu ga kowane mallami ba na zahiri, sannan bai zamna da mallamansu ba, bai karanci littafansu ba, a za a iya san irin wannan labari haka? Da sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan domin jawo hankalinsu da zaburashe su, su tuna da waɗannan ni'imomi domin su yi imani. Sannan Allah ya tuna musu da cewa wato ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, a'a, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. To karatun littafin nan da suka yi, karatun littafin nan na Attaura da suka yi, wanda an hore shi da suka karanta shi, suna karanta shi haƙiƙanin karatu ne. Kaga sun yi mi? Sun cika umarnin Allah na hanyar karatun mi? Attaura. To ga haka kansu shi ko wanda Allah Ubangiji subhanahu wataala ya hore shi da wasu abubuwa masu nauyi, masu wahala, kuma ya ƙoƙari ya cika su, shine wa? Shine Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim alaihi salam. Na'am.
To shi na Allah subhanahu wata'ala ya ce wazkur, ka tuna ya Rasulullahi, ya kai manzon Allah, izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, lokacin da Allah subhanahu wata'ala wato ya jarrabi Annabi Ibrahim, Ubangiji ne kenan, ya jarrabe shi bi kalimatin, da wasu kalmomi, su ne shari'o'i ko hane-hanen Allah da hore-hore ne. To shi ibtala, wannan kalma ta ibtala, wato ana cewa ibtalahu yabtalihi, ya jarrabe shi, yana jarraba ce. An ce ana kawo ta ga wani abu wanda ake son a gwada ka a kai ne, a gani kana iya yi ko baka iya yi. Idan ka yi shi za ka iya yi ne ka yi nasara ko za ka faɗi. Sha ibtalahu, ya jarrabe shi. Na'am. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da ya jarrabi Annabi Ibrahimu bi kalimatin, da wasu kalmomi. To su waɗannan kalmomin, shi Ibrahimu alaihi salamu suna ne na Suryananci. Suryani na Suryananci. Shi Imamul Mawardi ya ce ma'ana ce da Larabci ya ce abun rahimun, abun rahimun ko abun rahimun. Dan ya sun ce ma'anoni na Larabci da na Suryananci kalmomin wani lokaci suna ɗan samun muɗabaka. Suka ce to ai asalin kalmat abun rahimun in za a fassara da Larabci, amma idan za a auna ta da Suryanancin, to abin da za ta ba mu abun rahimun, abun rahimun, abun rahimun, Abrahim, Ibrahim, sai ta tai har ta zama haka nan. Su Laraba su ce abun rahimun, su ko da Suryananci su ce Ibrahimu, amma nan da ha'un babba, nan da ha ƙarami, hanirin gwal nan ko ha mangwal. To shine bambanci. Wannan shine ma'anat waton Ibrahimu da Suryananci, tunda Suryani na suna ne na Suryananci, ma'ana tai uba mai jin kai. Na'am. To an yi magana, ya ce Allah subhanahu wataala ya ce lokacin da Allah Ubangiji ne ya jarabi Annabi Ibrahim bi kalimatin, da wasu kalmomi. Abinda aka kalmomin nan, Mallam Abdullahi ya ce bi awamira, da hore-hore na Allah, abubuwa waɗanda Allah subhanahu wataala ya hore shi ya ce ya aikata, wana wahin, da abubuwa na hane-hane waɗanda Allah ya hane shi da su, kallafahu, da ya cilasta mai biha su, ya ce yayi su koko ya aikata su. To mallamai sun yi saɓani akan abin da ake nuhi da waɗannan kalamatu akan ƙaululluka daban-daban. Imam al-Qurtubi ya kawo su, ya ce ƙauli na farko shine shara'i'ul Islami, shari'o'i na musulunci. Ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza, Allah ya shar'anta kaza, Allah ya shar'anta kaza, Allah ya shar'anta kaza. Yace to salasu na sahaman, yanki 30 na. 10 daga cikin su suna cikin suratu Bara'atu, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa at-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkari wal-hafizuna li hududillahi wa bashshiril mu'minin. To waɗannan guda 10 yanki na farko ne na abin da anka jarrabi Annabi Ibrahim, abin da aka hore shi da shi ne ya tsaya: yawan tuba ga Allah, yawan ibada ga Allah, yawan gode ma Allah, yawan azumi, yawan ruku'i da yawan sujuda ga Allah, yawan horo da alkhairi da hani daga almunkari da kiyaye haddodin Allah. Waɗannan 10 na farko kenan cikin 30. To 10 na biyu kuma su ne waɗanda a cikin suratul Mu'minuna, dan da Allah subhanahu wataala ce qad aflahal mu'minuna alladhina hum ala salatihim khashi'una walladhina hum 'anil lagwi mu'riduna walladhina hum liz-zakati fa'iluna walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina waman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul aduna walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'una walladhina hum ala salawatihim yuhafizuna. To su kenan. To waɗannan su ne guda 10 waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kori Annabi Ibrahim da su cikin wannan sura. Sai 10 na ƙarshe cikin suratu Sa'ala Sa'ilun, da aka ce illal musallina alladhina hum ala salatihim da'imuna walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'il wal mahrumi, har ƙarshen su walladhina hum ala salawatihim yuhafizuna ulaika fi jannatin mukramuna. To waɗannan su ne shara'i'u waɗanda aka umarni Annabi Ibrahim alaihi salamu da su, aka jarrabe shi da su, kuma fa atammahunna, ya cika su.
Duk gaba ɗaya waɗannan abubuwa guda 30 sai da ya yi su. Abdullahi ibn Abbas ya ce mabtalallahu bi hadha ahadan fa aqama biha kullaha illa Ibrahim. Allah bai taɓa jarraba wani bawa daga cikin bayan Allah da waɗannan abubuwa guda 30 kuma ya tsaishe su ya cika su gaba ɗayansu wanda Allah ke son su in ba Annabi Ibrahim alaihi salamu ba. A ce dai lalle ga su guda 30 ɗin nan duk sai ka yi su, to sai Annabi Ibrahim alaihi salam. Ƙauli na biyu shine horo da hani na Allah. Yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. Shara'ul Islami ƙauli na farko. Na biyu shine al'amru wan nahyu, sune kalimatin lahi ai awamirin lahi wa nawahihi, kamar yadda Mallam Abdullahi ya fassara, kuma shine abin da an mahirin jaya na abin da mallaman fassara, mallaman tafsiri ke kawowa, kamar yadda mallam ya kawo. Kauli na uku shine wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, ai bi kalimatin bi zabhi ibnihi Isma'il. Lokacin da Allah ya jarrabe shi yanke ɗanin Isma'ilu, aka jarrabe shi babbar jarraba. Annabi Ibrahim bai samu haihuwa ba. Gashi ya tsufa tsufa, amma bai samu haihuwa ba. Mata ta yi tagga akwai damuwa, su ba su samu haihuwa ba, sai ta ba shi shawarar koyan gannan tasu ya ‘yantashe ta sai shi aure ta. To haka an kai ya aure ta, ya ‘yantashe ta kuma ya aure ta. Bayan ya aure ta sai ta samu ciki, ta haihi Annabi Isma'ilu alaihi salam. To abubuwa dai suka gudana waɗanda ta sa har suka yi hijira saboda abubuwa na Ubangiji. Idan Allah ya shirya abu, to ko da dalili ko babu dalili, ko da sababi ko babu sababi, sai kaga ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama an shirya za a haihe shi garin Makka, gari mahi daraja, inda ɗakin Allah. To su kuma suna can Sham, Filistin. To a za a yi, to sai haka ta faru, wasu abubuwa suka giggita, Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauko ta ya dawo da ita nan. Ya dawo da ita wannan rahi na Makka. To bayan ta haihu, Annabi Ibrahim alaihi salam dan ya taso ya taso ya taso sai ya shiga cikin rairi. To sai Allah ya jarabe shi, aka ce ya yanke shi. Inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yace an gwada mini cikin mafalki ina yankanka ya kai Isma'il, na yi layya da kai. Sai ce to ai horo ne na Allah, mafalkin annabawa annabci ne. Duk lokacin da ba annabi yayi mafalki to wahayi ne aka sabkan mai, don haka wannan horonka ne aka yi da ka yanke ni. To shikenan kaga babbar jarraba ce, dan ɗa guda wanda ka samu tilau ya shiga ranka a ce ka yanke shi kai layya da shi. To ƙarshe dai sai ya zartar da kuma haka nan ɗin, ya kwantar da Annabi Ibrahim alaihi salamu, ya sayo ƙaze darzawa, Allah ya tafi fa dainahu bi zibhin azim. Sai muka fanshe shi da babban rago. Sai ga rago aka fanshe shi da shi, wannan shine yasa aka shar'antar da layya da hadaya. To shine wasu kauli na huɗu shine bi ada'ir risalati, ba da manzanci wanda an kai, wanda aka aiko ka, wanda kaga babbar jarrabawa ce. Duk annabin da aka aiko ko manzo wanda aka aiko ga irin babban kahiri irin Namurudu wanda Allah ya bashi mulkin duniya, a ce da shi za ka jayayya, ba wai ya bar bautar gumaka ba, shi aka bauta ma, kuma duk Allah ya mallaka mishi duniya. To a aiko ka a ce ka zamna ka lura shi, ka nuna mai shi ba shi abin bauta ba, shi ƙananan abubuwan bauta a gare shi waɗanda su aka bauta ma bautar ta taho zuwa gare shi. To ai kaga irin Namuruzu babban kahiri a ce a aiko ka gare shi, ai ka jarrabawa annan. Don shi Fir'auna ai Misra yaka mulki. Wana da Fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi lanharu tajri min tahti afala tubsiruna. Ashe mulkin Misra an ka bashi ba duniya ba. To shi ko Namuruzu mulkin duniya an ka bashi. To shi ne an ka aiko Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim inda yake alaihi salam. Kaga wannan ba karamar jarabawa bace. To Mallam Mujahidu daga cikin manyan manyan mallaman tafsiri na tabi'ai suka ce waɗannan kalimatu sune qauluhu ta'ala, ce wadda Allah ya wa Annabi Ibrahim alaihi salam, inni mubtalika bi amrin, zan jarrabe ka da wani al'amari. Da sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce taj'aluni lin nasi imaman, Zaka sani jagora ga mutane kenan? Qala na'am, Allah ya ce i ai ma haka. Kamar addu'a ta yake, kamar yana roƙon Allah shi mai haka nan. Qala wa min zurriyati, ko zuriyata waɗanda za su hito tsatsona duk za su zamo jagorori annabawa da manzanni ga al'umma. Qala, sai Allah ya ce la yanalu ahadi zalimi. Alƙawalina na manzanci da annabci to ba su samun azzalumai, saboda daga cikin al'umma ɗaya zuriyan nan taka za a samu waɗanda suka zalunci kanunsu. Wannan kuma zahiri ne ga kissoshin da muka karanto baya bara, na ayoyin da muka karanto, irin abubuwan da sun kai da wahalsuwar da suka wa annabawa da manzannin Allah, har da kashe wasu zayyawa daga cikinsu. Sai Annabi Ibrahim ya ce, to kaga na an ce ba a bashi wannan dama ba, don haka lalle ba dole na dukkanin za su zama annabawa ba, sai dai wasu daga cikinsu. Yace taj'alul baita masabatan linnas, zaka sanya wannan daki da gina wurin komowar mutane, inda koyaushe suka tahi suna komawa gida, kuma za su koma dawowa inda shike. Ka tahe ka koma, ka tahe ka koma, in ka koma so 100 baka jin ka koshi, baka jin ka gaji, baka jin ka kosa, kana dawowa gida sai rayuwarka ta koma can. Waja'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. To wannan addu'a Annabi Ibrahim, qala na'am, Allah ya ce mai yi ai ma wannan. Qala wa amnan, kuma zaka sanya shi ya zama aminci ga mutane, duk wanda ya shiga ya zama amintacce ko ya samu aminci, ya samu aminci. Qala na'am, Allah ya ce i. Zama Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan daki kana aminan, to ya zamo amintacce. In an ka ɗauki wannan jumla khabariya, ko a kana aminan, kamar wanda wasu malaman tafsiri sun ka ce a kana aminan, Allah ya ce duk wanda ya shiga ciki to ya amintu, kakku taɓa shi kenan. Ko ta zamo insha'iya ko ta zamo khabariya. Qala na'am, Allah ya ce i, duk wanda ya shiga cikin ɗakin Kaaba ya zama amintacce. Qala wa turina manasika na, kuma ka sanashe mu wuraren abubuwan bautan mu, ibadodin mu, manasiku, yadda za mu yi ibadodin mu. Wannan shi ma ni'ima ne. Ka sanashe mu yadda za mu yi ibadan mu, wannan ibada ta hajji da sauran manasiku waɗanda aka yi, ka sanashe mu su ya zan mun san wanda muka yi su. Allah ya ce na'am. Wata tuba alaina, kuma ka karɓi tuban mu. Allah ya ce mai yi. Na'am. To wannan shina dai shina sun kace shi a mujahidu ya ce to waɗannan su ne abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya jarabi Annabi Ibrahimu da su. To amma dai sun kace ƙauli wanda an mahi inganci daga cikin waɗannan shine, koko wanda an mahi kusa shine ƙaulin da ya ce Annabi Ibrahim alaihi salamu an hore shi ne da abubuwa na sunnoni waɗanda waton akwai na kai, akwai na jiki, akwai aske kan gashin kai, akwai aske gashin hamutta, akwai kaci akaifa, ko akwai aske gashin mara, akwai aske gashin baki, akwai cire waton akaifa, ko sannan da wanke malallakuwa inda wuri kawari in an ka in baka wanke ba, kun san malallakuwan ne ai ko tsakanin ƙafafun mutum da tsakanin hannuwa ne da tsakanin guwayu ne da ƙarƙashin waya ne, wurin da dai in yi zuwa wurin bai samun iska, ko dan yana rufe ko wani abu ya kare shi. To waɗannan abubuwa da yin kaciya kuma, to waɗannan abubuwa su ne abubuwan da ake kira fiɗira, kuma su ne aka jarrabi Annabi Ibrahimu da aikata su. Yana da girma ne, yana da tsuha ne, kuma ya cika su, ya kama yin aski da kuma rabe fanfamar kai ne, gashin kai ne, ya aski, ya wanke shi, ya gyara shi, ya taje shi, ya raba su biyu, haka wasu sun kace. To waɗannan abubuwa su ne kalimatu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi Annabi Ibrahim alaihi salamu da su, kuma ya cika su, ya aikata su. Babba daga cikinsu shine yin kaciyan nan, lokacin da aka hore shi kuma yayi wannan kaciyar, shi na dattijo ne alaihi salatu wassalam. Na'am. Kuma aka ce daga cikin waɗannan abubuwa, wato kamar yadda Sa'id ibn al-Musayyib ya ce Ibrahim alaihi salamu shine farkon wanda ya fara yin kaciya da umarnin Allah subhanahu wataala.
Sannan shine mafarkon wanda ya fara saukar da bako, sannan shine mafarkon wanda ya fara aikatar da aska ga jiki ne. A yi aski, a gyara gashin kai, a aske gashin mara, a aske gashin hamutta, a cire akaifa, a duk mutum dai ya gyara jiki ne, ya tsaftace jiki ne, wanda waɗannan abubuwa suna daga cikin tsafta, kuma tsafta tana daga cikin cikon addini. Duk lokacin da baka aske gashin mararka, kai kanka wari ne zai ishe ka, sannan baka sani ba wari ne na iya hitowa har ya damar da mutane. Haka nan gashin hamuttanka, in baka aske shi, wari ne zai ishe ka, sannan warin zai iya cutar da mutane. Duk lokacin da ka yi aiki ka yi zuha, to da zuhan nan ya sha iska, to lalle wani abun nan za a ji daban marar daɗi. Sannan ko ka sa turare ko ka yi, sai dai su yi zozaya da turare da sauransu. Don haka wannan aiki na fiɗira dai shi babban abin da ya kamata mutum shi yi. To shine suka ce waɗannan su ne abubuwan da aka jarabi Annabi Ibrahimu da su, kuma Annabi Ibrahimu alaihi salam ya aikata su. To shi kaciya kuidu mallamai sun yi saɓani gare shi. Mahi yawan mallamai sun tai akan cewa yana daga cikin sunnoni masu ƙarhi, sannan yana daga cikin fiɗira ta musulunci wadda lalle bai yiwuwa a bar su ga maza. Akwai kuido na maza, akwai kuido na mata, amma su maza lalle sai an yi musu shi. Sannan jumhurin su ya tafi akan cewa sunna ta mai ƙarfi, ma'ana su an mallaman da suka sassabta kenan. Amma wani yanki daga cikin mallamai sun ce kuido kaciya farilla ne, saboda zancen Allah anittabi' millata Ibrahim hanifa, ka bi addinin Annabi Ibrahim shina wanda ya karkace daga kowane addini wanda ba na musulunci ba, ko addini wanda yake daidaitacce, hanya wadda a daidaitacciya zuwa ga Allah daga yadda Allah. Qatadatu daga cikin malaman tafsiri ya ce shine kaciya, cewa anittabi' millata Ibrahim hanifan shine kaciya. Sannan ga wannan kauli na Qatadatu, da yawa daga cikin malamanmu na Malikiya akan wannan kauli suka tahi. Sannan kuma shine kaulin Imam Shafi'i. Ibn Surayjin ya kafa dalili akan wajabcin wannan aya bisa ga ijma'i, bisa ga ijma'i, ka gane, bisa ga ijma'i ala tahrimin nazar ila al-aurati, cewa wannan ya nuna haramcin cewa ba shi halatta a dibi al'auran mutum. Kuma cikin hadisin da Imam Ahmad ya hissuwa daga Shaddad ibn Ausin, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-khitanu sunnatun lirrijali, sannan makrumatun lin-nisa'i. Kaciya wato sunna ce ga maza, sannan girmamawa ce ga mata waɗanda al'ada su yin kaciya, don akwai su waɗanda al'ada su yin kaciya su matan. To ga maza dai sunna ce mai ƙarfi, ga mata kuma girmamawa na gare su, saboda waɗanda adda irin wannan fata wadda ake cirewa, an ce cire wannan fata tana rage musu ƙarfin shawa, wanda wannan ƙarfin shawar ita ta hakai su ga yin zina duk lokacin da ba su yi arme ba ko lokacin da ba su da arme. Amma idan aka yi wannan kaciyar, to yana rage musu ƙarfin shawa wadda ke kiransu zuwa ga wannan, ya zan su yi hankuri, ya zan ba su yi wannan abin gamba, ya zan ba su da shawa ta buƙatar namiji. Sannan mallamai sun yi saɓani yaushe ya kamata a wa yaro kaciya. To fasabata fil akhbari an jama'atin min ulama'i annahum qalu khatana Ibrahim Isma'ila li 13 sanatan. Mallamai da yawa sun tayi akan cewa Annabi Ibrahim alaihi salam yawa Isma'ilu kaciya shina da shekara 13. Sannan yawa ɗane Ishaqu kaciya bayan kwana 7. Sannan an rawaito daga Sayyidatuna Fadima cewa ta yi kaciya ga ɗanta ranar 7 ga wata. Kenan kaciya ana iya da bakin shekara 7 har zuwa shekara 10 har sha wani abu. Daga shekara 7 idan ba a yi ta mi ba, idan ba a yi ta ranar suna ba. Idan za a yi wa yaro kaciya, to a yi mai ran 7 ga wata, ran 7, ranar 7, ranar suna kenan. To idan ba a samu yi ba, to sai a ɗaga har zuwa shekara 7 ko abin da a sama ga 7. Amma shi Imamu Malik ya ce a'a, ba a wa yaro, ya yi inkarin wannan, ya ce a'a. Misa ya yi inkari, bai ga mallaman Madina suna haka nan ba. Dama duk lokacin da kaga Imam Malik ya yi inkarin wani abu wanda an hakawo, To abin da zai sa shi wannan inkari idan bai ga mallamai ne ahlul Madinati suna wannan aiki ba. To don haka shi Imam Malik ba a wa yaro kaciya da kwana 7, sai an yi mi, sai ya shekara 7 sannan za a yi mishi kaciya. Na'am. Sannan an tambayi Imam Ahmad ya ce to lam asma'a fi zalika shay'a. Yace ni ban samu mi ba, ban samu hadisi wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na shekarun da ya kamata a wa yaro kaciya ba. Don haka shi bai da matsaya akan kaciya ga yaro ga lokacin da za a yi. Ya zo cikin hadisin Imam al-Bukhari daga Sa'id ibn Jubair, an tambayi Abdullahi ibn Abbas ya ce kana da shekara nawa aka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yace to ina da kaciya lokacin da aka yi maimi Annabi sallallahu alaihi wasallama aka karɓe shi. To sun kasance ba su wa yaro kaciya har sai ya kai lokacin mahulki, ya kusa mahulki, ya kai shekara kusan 10 kusan mahulki, sannan za a yi mishi kaciya. To wannan dai shine mallaman da maganganun da mallamai sun kai akan abin da ya shahi harkar kaciya. Sannan mallamai sun yi saɓani akan halartar walima, wanda Mallam Abdullahi zai kawo ta yanzu. Na'am. Na'am. To lokacin da aka fa'atan mahunna Annabi sallallahu alaihi Ibrahim alaihi salam ya cika su, ai addahunna tammatin, ya bashe su alhalin su suna cikakki. Kila an ce hiya manasikul hajji, shine manasikul hajji, shine kalimatu ɗin nan. Wakila an ce af'alul fidrati, ayyuka na fidira waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya azama mutane su yi, su ne askin nan na gashin mara da na hamata da cire akaifa wal khitanu ko min hal khitanu, daga cikin su akwai kaciya. To ho sunnatun muakkadatun lirrijali, sunna ce mai ƙarfi ga maza. Yustahabbu, an so ta akhiru sabi, jinkirtar da yaro anhu daga kaciyan nan, ila waqati yu'maru bis salati fihi, zuwa ga lokacin da ake horo ne shi sallah, shine shekara 7. Wannan shine masaba Imam Malik. Ana son a jinkirtar da kaciyan nan har zuwa shekara 7, ilal ashri, har zuwa shekara 10. Sannan wa tustahabbu da'watu lil amil khitani, an so kira zuwa ga abincin kaciya. Idan an yi kuidu an wa yaro kaciya ya heta, to idan za a yi sai a mai walima, a yi abinci. To mallamai dai sun yi saɓani ga wannan, wasu suka ce sunna ne wannan zama ne sunna, shine masaba Imamu Abi Hanifa da kuma ƙauli na Imamu Shafi'i da wani ƙauli na mashaban mallaman Hanbaliya. An ce kuma mustahabbi ne ga maza ba ga mata ba. Idan an wa namiji to mustahabbi na a mai kaciya, amma idan an wa mata to ba a yi musu ba a mustahabbi na a mai walima namiji, amma idan an wa mata ba mustahabbi ne ba. Kenan su sun raba kafa, ga maza mustahabbi, ga mata makaruhi, ba a son haka nan, saboda harkar kaciyar mata abu na wanda ya shahi boyewa, ake son boyewa, ba a son bayyana shi. Sannan wasu ka ce halal na, sannan halal na a yi kaciya, halal na shine kauli na uku. Sannan karɓa ma walima tami ta kaciya shi ma halal na. Wannan shine mashaban Imam Malik, sannan shine mashaban mahiyau malaman Hanbaliya. Wasu sun ce makaruhi na yin walima ta kuidu ta kaciya, sannan halartar kaciya, halartar walimar kaciya ita ma makaruhi na. To wannan zance ne na ba'ali daga cikin malaman Malikiya. Sannan shi Imam Ahmad shi ɗaya ƙarin ƙai ne, ba malaman Hanbaliya ba. Imam Ahmad daban, Alhambali in yayi ƙauli, sannan Hanabila daban, kamar Malikiya daban, malaman Malikiya in sun kai ƙauli suna iya saba ma Maliku. Ba lalle na abin da Malikiya sun ka tai akai ne shi abin da Imam Malik ya tai akai ne ba. To wannan ƙauli ne daga an ruwaito irin wannan daga Imam Ahmad shi kashin kai ne. Kaga ya saba ma mallaman mazhaba te da sun ka ce sunna na. Da sun ka ce sunna na. To waɗanda suka ce a sunna na sun kawo shi saboda sun kawo hujja da hadisin da Imam Bukhari ya rawaita daga Abu Huraira, ya ce waton haƙƙin musulmi akan musulmi abubuwa guda biyar na: mai da sallama, in yi ma sallama kamar sai wajibi na; gaida mara lahiya, in bai da lahiya ka zo ka gaisa, haƙƙi ne na; biyar janaza ce, in ya mutu ka raki janaza ce har aka yi shi kabri, haƙƙi ne na; wa ijabatu da'awata, da karɓa kira, in ya kire ka ga wata walima ka karɓa kira ne; wa tashmitul adis, da in atushiwa ya ce alhamdulillah ka ce mai yarhamukallah. To wannan kaga ya kawo shi ijmalan, don haka in ya kire ka ga kowace walima ka zo.
Abdullahi ibn Umara ya rawaita ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an kire ɗayan ku zuwa ga walima to shi karɓe ta. Imam al-Bukhari shi ya rawaita wannan hadisi. Ibn Abi Shaybah ya rawaita daga Nafi'u ya ce Abdullahi Ibn Umar ya kasance shina ciyarsuwa lokacin da an kawa yaro kaciya, amma dai isnadin wannan hadisi da'ifi na. To wannan dai ya nuna cewa wato ana walima. Sannan waɗanda suka ce karhanci na, Imam Ahmad ya rawaita daga Hassan al-Basri ya ce Usman ibn Abul Asi an kire shi zuwa ga wani walima na kaciya sai ya ce bai zuwa. Aka tambaye shi aka ce don mi? Yace inna kunna la na'til khitana ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wala nad'i lahu. Mun kasance zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mu zuwa walimar kaciya, sannan ba mu yi balle mu kire wata, ko mun yi ba mu kiran kowa, in an gayyace mu ba mu zuwa, in mun kai walima ba mu gayyata kowa, tunda cewa ya wala nad'i lahu, bai cewa ba mu yin walima ba. To suka ce dai abin da an rajihi shine karɓa kira mudulaka. Idan mutum yayi wa yaro ne walima ta kaciya, in ya kire ka to ka zo. To wannan sun ce shine a mahirin jaya na maganganun da mallamai sun kai. Allah subhanahu wata'ala ya ce inni ja'iluka, haƙiƙani mai sanya ka imaman jagora, qudwatan abin koyi, fi dini ga addini, ila yawmil din har zuwa ranar sakamako. Qala ya ce waj'al a'immatan min zuriyati. Allah yana roƙonka ka sanya waɗannan jagorori abin koyi daga cikin al'ummata, daga cikin zuriyata, auladi ɗiyana. Qala sai Allah subhanahu wata'ala ya ce la yanalu ahadi bil imamati zalimina. Ahadi alƙawalina bil imamata da limanci jagoranci shine annabci da manzanci baya samun azzalimina azzalimai minhum daga cikin su, bil kubr saboda kafircin da suka yi, awul fisqa ko fasikancin da suka yi na keta iyakokin Allah waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya iyakance musu, suka keta waɗannan iyakokin duk mun yi labarin su. Annabi Ibrahim Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mai cewa to su waɗannan da suka yi wannan aiki ba su samun haka nan. Dalla ala annahu yanaluhu ghayru zalimi. Wannan yana nuni ga cewa kenan wanda bai zalunci kai ne ta hanyar kahirci ko hanyar keta iyakokin Allah to yana samun wannan alƙawari. Shi zalunci a cikin Alƙur'ani ya kasu kashi uku. Akwai zalunci na kafirci, akwai zalunci na keta haddodin Allah, akwai zalunci na zaluntar mutane. Shi ko wa zalimu azzalumi la yasluhu biha, la yasluhu laha, ba ya cincimta laha ga imamancin nan jagorancin nan. To sun ce da wannan aya ne Mu'tazila suka ce azzalimi ba a naɗa shi shugaba. In dai azzalumi kake to ko an naɗa ka an ka gano azzalumi kake, ko zalunci ya tuzgo da baya an naɗa ka ka kama zaluntar mutane, to lalle sai a jishe ka. Su ma Shi'a akan wannan aya suka ce suka shar'a sun ka za sharaɗin wato isma ga dukkanin imamansu gaba ɗaya. Saboda me? Saboda wannan aya la yanalu ahadiz zalimina. To abin da ba su kula da shi ba gaba ɗaya da wa'ifa ɗin guda biyu da Mu'tazila da Shi'a, su suna magana akan jagoranci na al'umma na duniya. Ita ko aya tana magana akan annabanci da manzanci. Don haka sun bambanta. To Shi'a shi na mallamai suka ce shine da Shi'a da Mu'tazila abu su gano ba, kamar yadda Jamaluddin Al-Qasimi yayi magani a cikin littafi ne Mahasinut Ta'wili. Da fata Allah subhanahu wataala ya muna jagora. Na'am. Na'am. Wa annahu, sannan wannan aya tana gwadi cewa ya kunu min zuriyatihi zalamatun. Akwai azzaluman da za su kasance daga zuriya Annabi Ibrahim alaihi salamu, la tajuzu imamatuhum, jagorancin su ga al'umma, zaman su annabanci da zaman su annabawa da manzanni ba ta halatta, ko baya halatta a ba su mako shugabanci na zahiri, li'annaha amanatun min Allah, domin shi jagoranci amana ce daga Allah. Don haka ibtida'an idan mutum an san ba azzalumi na ba, to ana iya ba shi jagoranci. Amma in an san wani azzalumi na tun harin yana zaluntar mutane, kila ɗan galadima na, amma tun harin an gano azzalumi na yana abubuwa na zalunci, to ba a bashi. Saboda wannan aya, kada a bashi. Saboda mi? Saboda tun yanzu azzalumi na. La, na'am.
Wa ahadun, sannan alƙawali na na Allah, wazzalimu azzalimi la yasluhu, bashi kyautatuwa laha gare ta. Wa izja'alna albayta masabatan linnas, ka tuna izja'alna koko ka ambaci lokacin da muka sanya albaita, shine ɗakin Ka'aba, alka'abata, masabatan makoma wurin komowa linnas ga mutane, alhujjaji masu hajji, ya tafarraquna suna rarrabuwa anhu da gare shi, summa yasubuna sannan su komo ilaihi zuwa gare shi min kulli janibin daga kowane sashi. Lokacin da aka yi hajji za ga an taro miliyoyi, amma kuma kowa na koma gida sai ga rayuwa ta koma dawo. Wani bai ma iya hankuri, Allah ya hore mai sai ya koma umra. Saboda me? Saboda gani yake kafin wata shekara abin ya daɗe, sai ya koma komowa. Aw mawdu'u thawabin, ko wurin samun lada. Can da aka ce ka tuna lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba masabatan linnasi, ai wurin samun lada ta mutane, wuri na inda ake samun lada, saboda idan ka yi ibada ɗakin Ka'aba kana samun lada ninki 100,000 ga wani masallaci wanda ba mi ba, ba ɗakin Ka'aba ba. Kamar yadda in ka yi Madina kana samun lada dubu ninki dubu da wani masallaci wanda ba mi ba, wanda ba Madina ba. Haka nan ita kanta ɗakin Ka'aba ka zamna ɗaya kana kallon ta haka ibada ne. Baka ce komi ba, baka yi komi ba, ba sallah ba, ba salati ba, ba karatun Qur'ani ba, kana kallon ta ɗaya lada aka rubuta maka. To don haka wuri ne na samun lada shi wannan ɗaki na Ka'aba. Wa amna, sannan mun sanya shi wurin aminci, ai ma'amanan wurin samun aminci lahum ga mutane min zulmi, daga zalunci na mutane. An haramta duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba a zalunce shi. Allah ya haramta hakan. Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya zamo amintacce, ka a taɓa shi. Ko kana aminan, lalle ya amintu, don haka kada a taɓa shi. In aka ɗauki khabari ko insha'i. Na'am. Wal igarata, da hare-hare, duk wanda an ka kawo hari Makka, to idan aka to in mutum ya shiga ɗakin Ka'aba to ba a taɓa shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci Makka, aka ba shi dama sa'a guda ya shiga Makka da sulke da kwalkwali da zagaggen takobi da mashi, wanda an haramta shiga Makka haka nan. Wanda kaga kana shigan nan Makka da zane da lage, to haka kowa ka shiga da buɗaɗɗen kai babu makami. To amma an halatta mu Annabi ita sa'an nan sadda ya shiga ya ci ta sallallahu alaihi wasallama. To amma duk da haka nan ya ce a yi sanarwa, duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba to ya amintu, ya samu aminci. Duk wanda ya shiga gida ne ya ruhi bai hito ba, to ba a taɓa shi, ya amintu. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyana to ya amintu. To waɗannan su ne abubuwa guda uku waɗanda Annabi ya shela sallallahu alaihi wasallama, nuna kenan in mutum ya shiga ɗakin Ka'aba ya amintu. Alwaqi'atu, masu abkuwa fi gairihi ga wannan ɗakin Allah. Walakin aljani, sai dai mai laihi fihi cikin ɗakin Ka'aba, yukhraju ana hisse min almasjid daga masallaci alharami mai alfarma, fa yuqamu alaihi alhaddu, sai a hissan a tsaye da haddi gare shi, walau muhriman, koda mai harami na, koda ya haramci da haji. Kamar yanzu kaga masallaci, saboda ka abubuwa na zamani da Allah ya kawo, kuna cikin dawafi sai ku ga ɗai askarawa sun taho sun cikumi mutum yana dawafi, an hita da shi. Ko da aka gano ashe sata yayi, ko wata mata ya taba yana dawafi, duk suna can suna kallo. Aka dai ku ganin sun taho sun ware ku. To shi a ka'ida, idan mutum yayi laifi cikin ɗakin Allah, to sai a hisse da cikin ɗakin, koda da harami, sai a hishe shi, sai a tsaisan mishi da haddi daidai da laihin da yayi. Wala yuntazaru tahalluluhu, ba a jira halacci ne, ba a cewa wai sai ya halacci daga umran nan ko hajjin nan. Ko yuqtasu, ay ramuwa minhu daga gare shi, fihi cikin wato cikin haramin Makka, ba cikin harami, ba wai cikin masallaci ba, cikin haramin Makka, ijma'an, bisa ga ijma'an mallamai. Haka Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ya hikaici wannan. Na'am. Wattakhazu ay annas, mutane suka riki musallan wurin sallah min maqami Ibrahima, daga maqami Ibrahimu, wanda yana daga cikin abubuwan da Allah ya isti'dafin su Yahudawa da shi. Aka ce aka girmama su da cewa wurin nan da Annabi Ibrahimu ya yi sallah, ya taka wannan maqamu Ibrahimu din, An sa shi ya zama wurin da aka yin sallah. Wattakhadhu min maqami Ibrahim, koko wattakhizu da horo da amri, min maqami Ibrahim musalla. Allah ya umarci mutane da su yi sallah wurin. Koko kuna gani fa, saboda girman wurin da kakanku Annabi Ibrahim ya taka, nan na an ka ce mutane su taho su yi sallah. Shin ba ku da hankali ku taho ku yi imani da Allah saboda wannan girmamawa da an kai muku? Na'am. Ai alhaj min maqami Ibrahim, daga wurin tsayin Annabi Ibrahim, ai alhajar allazi qama alaihi inda bina'il bait, dutsen da Annabi Ibrahim ya yi tsaye a kai ne lokacin da yake ginin ɗakin Allah. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salamu yake gina ɗakin Allah, to akwai duci wanda yake takawa yana gini, ana Annabi Isma'ilu yana miƙa mishi bulo ko duci wanda yake ginin. To wannan dutsen, to shi na sai aka bar shi nan, aka ce mutane su yi to su yi sallah wurin. Au qama alaihi, ko maqamu Ibrahim da aka ce wattakhadhu maqama Ibrahim musallan, suka riki wurin tsayawa Annabi Ibrahim wurin sallah, ko ku riki wurin tsayawa Annabi Ibrahim wurin sallah, ai wurin da ya tsayu yana kiran mutane zuwa ga hajji. Ka gane, mutane zuwa ga hajji. Lokacin da aka ce ya kira mutane zuwa ga hajji, wa'azin fin nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqin. To wannan dutsen da ya hau ya kira mutane zuwa ga wannan hajji, to wannan dutsen shine aka sanya shi wurin sallah na mutane. Ai makana salatin, wurin da suka yi sallah, aka kawo shi na kira don nuna kowace irin sallah, ko ta farilla ko ta nafila. Bi an sallu, su yi sallah khalfahu, baya ne, raka'atay dawafi, raka'o'i biyu na dawafi, ba'dahu, bayan dawafi. Aka shar'anta idan aka yi dawafin ɗakin Allah, in ka kare, to zaka to bayan maqam Ibrahim alaihi salam kai sallah raka'a biyu ta nafila. Kaga wannan girmamawa ne. Wahu masu wajibatan, wajibai biyu ne na dawafi. Faman tarakahuma, wanda duk ya bar su, su raka'a ta dawafi, wanda ya bar su, to fa alaihi damun, jini ya wazaba bisa gare shi, sai ya ba da hadaya ta jini, ba fidiya ba, hadaya dai ta jini, sai ya yanke rago ko akuya ko taguwa ko maraki ko nagi, sai ya ba da jini. To wa ahidana ila Ibrahim wa Isma'ila, muka yi alƙawali zuwa ga Ibrahim da Annabi Isma'ilu, ai amarnahuma, muka hore su, an aibi an dahira baitiya, ku tsarkake ɗaki na, minal ausani, daga gumaka, wal anjasi, da najastoci waɗanda ake sawa ciki na yankan da aka yi ciki, tunda kun san su gumaka waɗanda a cikin ɗakin, to sai a to kuma sai a yi musu yanka, sai a sa najasa cikin ɗakin. Duk wanda Allah ya sun kacaci ɗakin sun lalace shi. To shi na Allah subhanahu wata'ala ya ce Annabi Ibrahim ya tsarkake wannan ɗaki nashi daga gumaka da kuma najastoci, wa ma la yaliqu, da dukkan abin da baya dacewa bihi, da shi na najasa. Duk wani abu wanda an na najasa, to bai dace da ɗakin Allah ba. Da wannan aya ce aka shar'antar da cewa masallatai wurare ne na bauta Allah, ana sun tsarkake su, ana sun tsaftace su, ba a sun komi na kazamta ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a sa komi na kazamta cikin masallaci. Wata rana Annabi ya shiga masallaci na wata unguwa, ya je wata unguwa, ko da ya shiga wurin mihrab din, sai ga wani yayi kaki ga jikin masallaci, kila liman na ko wani wurin mihrab inda liman ka tsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a karkare shi, ba a san cewa na ake ganawa da Allah ba. Da kuma balarabin daji da ya taho ya hitsari cikin masallaci, sahabbai suka taso suka cikume shi. Annabi ya ce ku saurara, sallallahu alaihi wasallam, ku bari ya kare, tunda biyu za a yi. In yau suka zaburo mu ya zabura gaba ɗaya, najasa duwatsuwa za ta yi ga jiki ne da jikinsu da masallaci duk da Allah. Amma in yana nan inda ya shi, ai shikenan, bai ɗaga ko ina. Ce ku saurara. Ya ƙare, ya ce to ku ɗebo salkar ruwa ku zuba. Bayan ya ƙare sallah ce, sai ya ce mai to ya kai bawan Allah, masallatai an gina su domin sallah da ibada Allah da zikirin Allah. Duk wani abu na ƙazamta bai dace da shi, bai dace da masallaci ba. Don haka ba akwai na ƙazamta cikin masallaci. Wa da'ifina, kuma ku tsarkake, na lada'ifina, wato ku tsarkake wannan baiti nawa, ɗaki nawa, ga masu ɗawafi haulahu, gehe ne, Wal akifina, da masu itikafi, ay almuqimina, masu zama inda hugun ɗakin Allah, su zamna domin su yi ibada, ko su zamna kawai domin mujawara, almuqimina indahu. Aw almu'takifina, ko masu yin itikafin dai wannan na ibada wanda ake yi cikin irin wannan wata na azumi. War ruka'i, da masu ruku'i, war ruka'i, da masu ruku'i, as-sujuda, masu yin sujuda, ai jam'u raki'in wa sajidin, jam'i na raki'u shine ar-ruk'u, as-sujudu jam'u sajidin, ai al-musalluna, wato kinaya ta ga masu yin sallah cikin masallaci, a tsarkake bayan ɗakin nan na Allah, wato domin masu ɗawafin ɗakin Allah da masu itikafi da masu sallah ciki ne. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya samu muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.